Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Abin da za mu ɗan ja hankalinmu a kai da 'yan uwa shine dangane da abin da ya shafi girmamawa ga sunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, da abin da ya shafi ayoyin Allah Subhanahu wa Ta'ala, da kuma abin da ya shafi sunayen Allah. So tari wani abu da mutane ba su lura da shi ba ko ba su yi la'akari ba, za ga akwai takardu da ake fitowa da su daga makarantu, ko dai na sakandire ko na firamare ko kuma irin kwaleji haka ko jami'o'i, wanda wani lokacin ba a fiye damuwa da a tantance ba. Ko yara a gida irin question paper an ba su, amma iyaye ba su cika kula ba, sai yaro ya tattaro sakamakon yar darajar da takarda take da shi. In aka kai wa masu ƙosai ko masu kifi suna siye, sai yaro ya tattaro, ko a tattaro daga wata ma'aikata ko daga wani gurare, sai a kai wa masu kifi ko masu ƙosai ba tare da sun tantance ba, sai su ƙunsa kifi ko ƙosai a ciki. Kai kuma lokacin da ka siya, in ka zo kana duba sai ka ga wasu ayoyi ne a ciki, amma ba da rubutu na Arabic ba. Ko kuma wani za a ga ɗaiɗaikun rubutu ne na Arabic, amma kuma yawanci translation ne na Turanci. Amma yawanci a haka za ka gani ko an zub da su a shara. To duk abin da aka rubuta shi da sunan Allah, ko da wani irin yare ne, alfarmarsa tana nan. Duk da ma akwai saɓanin malamai akan cewa shin duk wani yare ɗaya ne ko kuma akwai wani yare da ya fi. Wasu malaman sun fifita yaren Larabci akan shauran yarurruka saboda shi ne yare na Alƙur'ani, tunda Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Mun saukar da Alƙur'ani Balarabe, ma'ana da harshen Larabci. Saboda me? Saboda yare ne na Alƙur'ani. Allah ya zaɓi yaren Larabci sai ya saukar da Alƙur'ani da shi. To ya kamata har a wajen irin aibi da ake bugawa, za ga an sa Abdulrahim, Abdulra'uf, Abdulrashid, Abdulaziz, Abdulghaffar. To wannan ragowar sunan na Allah ne. In ka ce Abdulrashid, ma'ana bawan mai shiryawa, Abdulrahim bawan mai jin ƙai. To duk iri-irin waɗannan ya kamata idan aka karanta aibi a rinƙa duba a ga wani suna ne a jiki. Kai hatta sunan Manzon Allah da za a ga an rubuta Muhammad a jiki, saboda alfarmar da girman mai suna, sai a kiyaye wannan alfarmar. To duk abin da yake akwai yana ɗauke da sunan Allah a jiki, to ya kamata mai a kiyaye wannan alfarmar. Shi yasa Allah ya gaya mana wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama wasu alamomi na Allah, to wannan alama ce ta akwai tsoron Allah a cikin zuciyar mutum. Saboda haka duk wani abu da yake akwai sunan Allah a jiki, ya kamata a girmama shi. Kai hatta ma a malaman fiqh, malam mai Akhdari ma ya gaya mana, ya ce bai halatta a baiwa yaro ƙarami Alƙur'ani ba, mutuƙar me ba zai kiyaye ba. In kuma ka ba yaro Alƙur'ani yayi wasa da shi, to zunubin yana kan wanda ya bashi Alƙur'ani. Saboda haka yana da kyau duk waɗannan abubuwan mu kiyaye. Allah ka datar da mu, kai mana muwafaƙa, ka sa mu zama masu kiyayewa. Wassalamu.